Sun kwaɓe ƙasa, wai suna nan suna cewa kuma abin kirki suke yi dan sun raina hankalin talaka. Shi ma da yake talaka tinkiya ne, har yanzu gani yake wani. To in banda tumaki mai wanda ya ma wannan, kai haka tsaya ma ka saurare shi. To Allah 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 ya mun cikin tumakai muke, ba inda za mu yi, haka za su yi ta tumasancin su, muna kallon su wallahi.
Ni na fi son mulkin soja. In ba ku yin daidai, Allah ya kawo wani soja mai zuciya ya tuntsurar da ku. Kun daɗe ba kai ni prison ba. In dai ba ku yin gaskiya, Allah ya kawo wani soja mai zuciya ya tuntsurar da ku. Duk wannan ƙarya a daina. Kuna ta ihu demokaradiyya, demokaradiyya, ma ba ku iya ba. Maƙaryata, mayaudara, mazambata, maha'inta, barayi. Za ku sani wallahi alƙiyama za ta tsaya.
Da ya kamata mu nuna buƙatar mu a taimaki al'ummar mu. Ga yaran mu azube ba a ɗaukar su aiki, sata ta yawa a cikin al'amar, ga rashin aikin yi, ga rashin noma, ga rashin kaza. Dan me zan zo in baka gudunmuwa da taimako ba wani alƙawarin da kai na taimaka al'umma ta? Wannan al'umma da za ka yi amfani da su ka ce su zo su yi wa wani kaza, to wani tanadi kai musu lokacin da suka zaɓi wani? Me ya ce zai musu? Babu. Matsala ce nawa ka bani kawai. A rena mutane hankali, a ƙarar da su akan 100,000, 150, 200, shikenan kawai. La, ya kamata mu farka, ya kamata mu gane. Yanzu a kudu nan mun sani ba wanda zai je wani campaign wajen wani, wajen wata ƙungiya ko wani basarake, sai sun zo da doguwar takarda a rubuce: za ka mana kaza, za ka mana kaza, ka sa alƙawari ka rubuta. In baka yi ba kuma za ka ga canji a cikin mulkin ka kafin ka sauka. Zai sa hannu ya ce yadda. Amma mu banda mu, sai dai sun bar mu da faɗa da yaƙi tsakanin mu. Wai yaro ya je ɗauko makami a bashi ƙwaya ya riƙe ya tanana, wai ranar zaɓe wai ka je ka sari mutane a layin zaɓe saboda wani. Kai ko ka zama banza. Ko jami'a ma baka shiga ba. Ga jami'ar a garin ku nan, ga ta nan da hokoti zaka je, amma wallahi ta gagare ka. Ga kasuwanni nan a garin ka baka iya shiga. Ga daji a garin ku baka isa ka je ko hekta ɗaya baka da inda zaka noma, komai baka da shi. Da ba su yi maka ba, yanzu sai su zo su baka makami su ce ka je ka tsari wani.
Allah, yanda suka haramta mana jin daɗin duniya, Allah ka haramta musu jin daɗin lahira. Allah, yanda suka samu a tashin hankali, Allah ka sa musu tashin hankali na rashin lafiya. Allah ka hana su warkewa in ka jarrabe su da ciwo. Allah, in ka tashi karɓar rayukansu, turo mala'ika mai kaushin hali ya gallaza musu bala'i. Allah, in ka kai su kabari, tabbatar da duhunka a tare da su. Allah, kar ka kai musu haske komai kankantarsa. Allah, in ka zaka tashe su, haɗa su da mala'ika mai katuwar bulala ya ta zane su har kar a raka su cikin jahannama. Talakan Najeriya ya gaji, ya yi haƙuri har haƙurin ya ƙare. Me za ku yi da kuɗin ɓarayin banza, ɓarayin wofi? Me za ku yi da kuɗin? Ba wanda ba zai mutu a cikin ku a haɗa shi da akwatin dala ko euro ko sterling pound a tura shi a kai shi kabari. Tsuran ka haka za abin da ka zama kashi, kashin ma wulakantacce, kashin ɓarawo.
In ba ku taɓa ganin shaidan yana tafiya da ƙafa ba, to ɗan siyasa komin walitakarsa shaidan ne. Ɗan siyasa munafuki ne na ƙurewa. Duk abin da kuke da shi yana wasa da kai ne ya biya bukatarsa kawai. Komin girman malami ya zage ya cire rawaninsa, ya cire komi banda wando da singile, ya je shiga filin siyasa don ya ba da gudumawa, in Allah sa ko abu alheri zai bayyana.
Idan muka ɗauki ɓangaren malamai, don Allah wani malami ne demokaradiyya bata masa tsirara ba? Sai wanda bai sa baki ba. An gane ai? Babu malamin da demokaradiyya bata masa tsirara ba. Wallahi ko matar shi in ya zo yana magana ta san ƙarya yake yi, sai dai tunda matar shi ce sai ta yawa. Mutum ya zo yana ƙarya, matar shi ta san ƙarya yake yi, amma za ta yi shiru saboda me? Ta kara kokonta na safe. In dai ka shiga ciki baka fitowa da mutunci.
'Yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ku daina siyasantar da rayukan al'umma da kuma tsaro na al'umma. Domin da yawa, da yawa, da yawa waɗannan abubuwa da suke faruwa, su suna amfani da shi ne domin su yi siyasa. Ba wai ciwon abin ne yake damunsu ba. Su ma waɗannan ɗin ai sun yi amfani da shi a baya. Aka yi siyasa da rayukan mutane. Idan an kashe mutane sai a fito a kururuta a kambama abin, amma wai don a yi amfani da shi ne. To waɗanda yanzu ma su ma suke jira, su ma suna amfani da wannan damar. Wato shi tsarin Allah da mutum, ko abu ba mai kyau ba ne, ko ba mai kyau ba ne abin, amma sai ya zama kayi inkari. To amma inkarin da kayi ba kayi inkari ne don munkari ba ne, kayi inkari ne don ka tozarta wadda yayi ba daidan ba. To Allah zai jarabce ka da wannan abu.
Daidai ba ne a ce mutum yana jin yunwa yana Najeriya. Allah ya zuba fetur, ya zuba gwal, ya zuba azurfa, ya ba da ƙasar noma, kuma a ce bawan sai mutu da yunwa. Ga kuɗi billions ake yin ake budget, hadda na ƙarya wajen 5 point kaza trillion na ƙarya aka saka a cikin budget. Ga mutane suna kwana a titi ba su ci ba.
Duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya matsa musu, Allah ka matsa masa. Allah, duk wanda ya ɗauki nauyin al'ummata ya matsa musu, ya takura musu, ya sa cikin kunci, ce Allah ka kuntata masa. Yara ƙanana muka tsinta dubunnai akan titi, ba abinci, ba sutura, ba magani, ba tsaro. A zo cikin gidanka a kashe ka, kana tafiya a tare ka a kashe ka. Saka ba laifin Allah ba ne, kan mu zargi Allah, kan mu fushi da Allah. Yayi bayinsa miliyan 200 a Najeriya, ya zuba musu arzikin da za su ci. Wasu ne ba su bari arzikin ya je ga bayan Allah ba. Yaro ne gashi ya tashi soja kwanan nan a wannan ƙasa ta Burkina Faso, jiba arziki, ya kori duk turawan nan, mai da fetur da arziki da gwal, ga mutanen ƙasar nan suna tawarwasawa. Ya ɗauke magana ilimi, kowa ya je karatu kyauta, ya fito ya je ya sallah idi a cikin jama'a. A ce ba zai yi ba, a ce gyara ba zai yi ba.
'Yan siyasa ba abin da yake damu su kamar malami ya magana akan siyasa. Ƙarya nake? Da malami ya sa baki akan siyasa, a ce kaji karambani, malamai sun shigo harkar siyasa. Idan siyasa za ku yi, ku cire rigar ku ta mutunci ta malanta, ku zo a siyasa. Kana so ka ce min kai dan iska ne shi yasa ka shiga siyasa? Kana so ka ce min duk wanda na gani a siyasa sai da ya cire rigarsa ta mutunci ya zama dan iska sannan ya shigo? Abin da yake so ka gaya min, duka 'yan iska ne suke jagorantar mu? Abin da kake so ka gaya min kenan, da kace ya cire rigar mutuncin sa ta malanta ya shigo mu buga in siyasa zai yi. Kenan abin da kake gaya wa duniya, sai da ka cire rigar ka ta mutunci ka zama dan iska original, not photostat copy, sannan ka shiga harkar siyasa. Is that what you are trying to tell me? Idan malami bai magana siyasa ba, ku gaya min wa zai magana kan shi. Taron nan da muka tara ku, nawa muka ba ku kuka taru? Ku gaya mun wa aka ba shi sisi ya zo nan? Saboda me kuka zo? Duk wanda dan Allah kai ya zo ya ce Allahu akbar. Wani dan siyasa ne zai ce ku rinka zuwa kuna taruwa haka wata ɗaya bai ba ku ko ku yi wata kuna zuwa? A gaya mun shi a Najeriya akwai shi. Ku gaya mun wane ne zai ce ku zo ku ta taruwa a masallacin nan, zan muku jawabi akan APC ko PDP ko APGA ko wata jam'iyya har wata guda. Kuma ka sa kuɗin ka sha mai a mota, ka ratsa gosulan Abuja, kana duba agogo gaban ka na faɗuwa, kana fara ba da kai ba, ka zo ka zauna kuma ka nutsu kai shiru, ya ta surutu shi kadai har a tashi ka koma gobe ka dawo. Ku gaya mun dan siyasa a Najeriya. To kenan suwa ne jama'a ke saurare? Suwa jama'a suka yi da su tsakani da Allah? Suwa suka damu da lamuran jama'a?